Digital Imam Online TV, TV, TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmai. Za ku saurari jawabi daga bakin Sheikh Muhammad Abubakar Baba akan muhimmancin dasa bishiya a addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu iya sanin sunanka?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man bi ihsanin wala. Sunana Abubakar Muhammad Baba, kuma ni ne limami na wannan masallaci wadda take Ja'far Sadiq Islamic Foundation.
Da farko, ga wannan gidauniya ta Qafilatul Mahabba Islamic Foundation ta kawo muku ziyara da kuma dasa itatuwa a wannan rana ta 19 ga wata. Wane irin farin ciki za ku nuna daga wannan abu da aka same ku?
To, alhamdulillahi, muna wa Allah godiya, kuma a madadin wato Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limami na ƙasa, mune wa wannan ƙungiya ta Qafilatul Mahabba godiya bisa wannan aiki na kawo mana ziyara a Ja'far Sadiq Islamic Foundation da kuma kawo mana dashe na bishiyoyi wanda sun kai aƙalla guda 30. Aka zo aka dasa mana bishiyoyi a wannan makaranta da kuma masallaci da kuma makaranta. Da haka muna wa Allah godiya, muna wa Professor Ibrahim Makari da kuma Qafilatul Mahabba, wato reshen garin Potiskum, muna yi musu godiya, wanda su suka jagoranci kawowa wannan bishiyoyi da kuma daddasa su. To, muna fatan Allah saka wa kowa da alkhairi, kuma kowa ya san amfanin bishiya ga rayuwar ɗan adam da dabbobi, saboda inuwa, don samun ganyen ko wani abu, kowanne na da amfani. Haka muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To, alhamdulillah, wane kira za ku yi ga sauran al'umma da kuma gwamnati da sauran al'umma attajirai domin mahimmancin dasa itatuwa a cikin al'umma?
To, alhamdulillahi, muna yi wa gwamnatinmu ta jihar Yobe da kuma ƙaramar hukumar Potiskum da ƙaramar hukumar Nangere da sauran gwamnatoci da al'umma masu hannu da shuni, kai har ma da talakawa, domin abin da ya shafi dasa bishiya ba iya mai kuɗi ne kaɗai zai iya ba, shi ma talaka zai iya ya siyo da shi wannan da wancan su haɗa sai guda ɗaya ko guda biyu, kowa zai iya yi. To, muna kira gare su da cewa a duƙufa gurin dasan bishiyoyi, don bana mantawa ko a shekara 2 ko 3 da suka gabata ko makamancin haka, ba zan iya tantance shekarun ba, amma tabbas an yi, wanda mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya jagoranci tree planting campaign wanda aka zo Nangere aka dasa bishiyoyi da yawa. To, muna kira ga gwamnati a haɓaka wannan harka ta dashen bishiyoyi, musamman mu muna arewacin Najeriya kusa da hamada, tunda kusan muna boda da Nijar inda akwai rairayi. Bishiya in aka kafa ta, wato takan tare iska mai ƙarfi da za ta iya damu ko cire kwanukan mutane ko rushe musu gidaje. Bishiya sai ta rage ƙarfin wannan iska. Sannan ƙasarmu da take zaizayewa ta zama yashi, bishiya sai ta taimaka gurin kamewar ƙasan, wato sai a zaizayar ƙasa sai ta ɗan ragu, hamada ita ma ta zo ta ragu. Sannan soil nutrient, sai ƙasarmu ta ƙara ƙarfi. Kamar misali in a gurin noma ne, in akwai bishiyoyi, so sukan ƙara wa wannan soil fertility yakan ƙaru. Ban san me zan faɗa da Hausa ba, amma dai kamar wato ƙarfin gona na ƙaruwa. Da haka muna kira ga al'umma cewa a haɓaka ko kuma a dage gurin dasa bishiyoyi. Idan ka je kudancin Najeriya sai ka ga sun fi mu bishiyoyi, sun fi mu kaza. Wani bincike da wani malamin addini ya gabatar, yanzu ya rasu, Allah ya ji kansa, shine Malam Liman Suleiman Zaki na masallacin Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke cikin garin Potiskum. Muna tattaunawa da shi sai ya ce, ai malam, duk inda suka fi ku bishiyoyi, to hatta adadin ruwan saman da za su samu sai ya fi naku. Ya ce bincike ne ya nuna masa haka. To, Allahu alam, tunda ba aya ba hadisi, tana iya wa binciken daidai ne, tunda wasu ma sukan yi bincike ba ayar ba hadisin kuma binciken ya zama daidai, ko kuma a samu akasin haka. Amma dai kaga ai in ya tabbata, wannan na nuna mahimmancin Wato dasa bishiyoyi hatta ga samun ruwan sama. Da haka muna kira ga al'umma da gwamnatoci a ɗaiɗaiku da kuma a dunƙule, lalle a yi embarking on tree planting saboda samun inuwa, rage zaizaya, rage hamada, rage iska da sauran amfani masu yawa. Muna fatan jama'a za su amsa wannan kira da muka yi musu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da.
To amin, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɓaka Ƙafila Mahabba, Allah kuma ya ƙara ƙarfafan ku, ya ba ku ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka da kuma ƙirƙiro wasu sabbin ayyukan daban gwargwadon buƙata da kuma yanayin da ake ciki. Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da.
Alhamdulillah.